'Yan uwana mata, don abubuwan nan ya fi faruwa akan mata. Akwai matan da da yawa ba su san darajar manya ba, ba su san mutuncin manya ba. Wani yana ganin kawai iyayen da suka haife shi su ne ya kamata ya daraja ya mutunta a matsayinsu na iyayen shi. Ko wanda bai haife ka ba, ka ga girman shi, ka mutunta shi, kai ma gaba za a mutunta naka iyayen. Duk inda ka kai ga wulaƙanta iyayen wani, ka tuna kai ma cewa wata rana za a wulaƙanta iyayenka. Saboda iyaye da kake gani suna da matuƙar mahimmanci a rayuwa. To mostly wasu matan za su ga iyaye, walau namiji walau mace, ba za su iya gaishe da su ba saboda suna ganin cewa ba iyayensu ba ne ba. Ko kuma ku haɗu da mutumin da ka sani ko baka san shi ba, akwai adadin tazaran da zaka kai ga mutum, ko da baka gaishe shi ba zaka iya ce mishi sannu, shi kanshi zai ji daɗi. Ta inda yare suka fi mu kenan. Yaren mutum in dai zai ganka, ko baya sallah, in dai zai ganka sai ya gaishe da kai, komin girman shi kuma komin ƙanƙantan shi. Amma mu a wannan lokacin mutanen mu da yawa an sa girman kai a lamarin, tana ganin ba zan gaishe ta ba, bata kai ba. To su komin ƙanƙantan ka in suka ganka za su gaishe da kai. To mu ma ya kamata mu koyi da wannan saboda ɗabi'a ce mai kyau. Amma mu kwata-kwata mun riga da mun sa girman kai a lamarin mu, muna ganin idan muka yi hakan ƙasƙanci ne. To ya kamata mu gyara saboda hakan kwata-kwata bai kamata ba. Mu fa musulmai ne kuma mun san darajar ɗan adam. To me yasa ba za mu mutunta shi mu daraja shi ba? Ka ga na sama da kai ba za ka iya gaishe da kai ba. Gaskiya ya kamata mu gyara hakan.